A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina godiya ga Allah da Allah ta'ala ya sa wannan aure da za a ɗaura na ɗiyata muka sanya lokaci, kuma Allah ta'ala ya sa muna raye aka yi shi da mu. Da na biyu kuma ina ƙara miƙa godiya ta ga al'umma inda suka taru a wannan ƙofar gida nawa don nuna farin cikinsu akan gayyatar da na basu na zuwa ɗaura auren ɗiyata Farida. Lallai ina so in tabbatar muku da cewa mutane sun nuna kararsu ƙwarai da gaske, ganin cewa a kowane lokaci duk mutumin da ya gayya abun alkhairi, in ka ga al'umma sun yi dandazo wurin ka sun taru, to sai kai godiya ga Allah, musamman wanda suka baro garuruwansu suka taho wannan jiha ta Katsina. Wasu a yau suna kwana 2 a nan garin dan ganin cewa sun zo wannan hidima ta wannan biki. Ina tabbatar muku da cewa akwai wanda suka taho daga garin Abuja, wasu daga Kano, wasu daga Gombe, wasu ma daga Yola, wanda abin da zai baka mamaki shine ka kalli nisan wannan garuruwan, amma suka taso suka taho da halin da muke ciki, kuma suka ziyarci wannan hidima ta wannan biki nawa. Ina tabbatar ma al'umma cewa ina ƙara godiya ga jigona kuma uba gare ni, mai gida a gare ni, Dallata Aminu Bello Masari, wanda kwanansa kusan ɗaya a wannan gari, ko kuma a ce kusan kwana 2 kenan, don ganin cewa ya tsaya ya halarci wannan hidima ta wannan ɗaurin aure. Ina so in tabbatar muku da cewa ba da wata kalma da zan mai ta godiya a rayuwata sai dai in yaka abin da zan yi. Ina tabbatar da cewa tarayya ta da shi wani abu ne mai muhimmanci a rayuwata, kuma na sai na yarda cewa mutum ne shi wanda ya san darajar mutum. Kuma na tabbatar da al'umma cewa mai girma gwamnan jihar Katsina, shine Malam Dikko Umar Radda, ya shiga cikin wannan hidima ta 100%, 100%, wanda tahiya ta kama shi a wannan daidai wannan gaba wannan lokaci na wannan biki. Ban taɓa wata hidima a rayuwata wadda na gayyace shi bai zo ba ko bai shiga cikinta ba. Mataimakin gwamnan jihar Katsina, Alhaji Faruk Jobe, wanda shi kan shi da shi aka yi wannan hidima kuma duniya duka ta gani. Ba ni da wata kalma da zan masu ta godiya a matsayina na ɗa wanda yake a wurinsu. Duk hidimar da na kai masu ko na gayyata, sai sun zo cikin wannan hidima. Na tabbatar ma al'umma cewa ina ƙara godiya ga makwabtana, ga wanda aƙalla abin da zai baka mamaki shine a lokacin da ake dina yarinyar nan, wasu ma express suka riƙa hawa suna zuwa don su ziyarci wannan guri. Na gode ƙwarai, Allah saka alheri, Allah mai da kowa gidan shi lahiya. Wannan aure Allah ya mashi albarka, kuma insha Allahu ina da tabbacin cewa Allah zai ba su zaman lahiya. Allah ta'ala zai sa ya riƙe amana wannan yarinya, ita kuma ta yi mishi biyayya kamar yadda muka umarce ta insha Allah. Ya tabbatar da cewa ai ni ɗan siyasa ne, amma ko da ɗan siyasa ne kai, in baka da alaka da mutane ai ba za ka gansu ba. Kyakkyawa alaka ka da al'umma, ko me kake, shi zai sa su biyo ka. Wannan ina tabbatar maka da cewa ba ƙaramin farin ciki na shiga a cikin murna dan ganin al'ummar da suka taru a cikin wannan hidima.
Da APC da NPDP haɗa yan haɗaka duk mun ga tsoron.
To ai jihar in ka ce za a yi hidima, in ka ɗauki jam'iyya sunan jam'iyya ne, amma in ka ɗauki abin da yake faruwa na abin arziki, gayyata ya shahidi jihar Katsina. Wanda suka zo wannan guri, ba magana ake ta magana jam'iyya ba, magana ake ta auren ɗiyata da na sanya rana, na sa lokaci, na gayyaci al'umma. Wani in ma ba gayyace shi ba ya zo, to dama ka taɓa zuwa tashi hidimai. A kuma kaga ita jam'iyya da ake magana, ai ba a rubuta aka ce a zo taron jam'iyyar APC ba, taro aka ce a zo aure duka, amma abu ɗaya ne. Jihar Katsina Hausa muke yi, kuma duk musulmi ne mu. In ka tabbata in ka same mu nan, wani musulunci kan musulmi ne, amma aƙida ta siyasa bata hana a yi zumunci na Allah da Annabi. To ni kullum nakan ɗauki darasi a cikin al'amurana. In na ce zan ba da wasu bayanai nan wurin, sai mu ɗau lokaci ba mu gama ba. A yanda Allah ya taho da yanda na taho har ya zuwa yanzu, ina samun taimakon Ubangiji a ko'ina, kuma na tabbatar da cewa kowane lokaci nakan samun ƙarin ci gaba a rayuwata, shi yasa nake godiya ga Allah. Duk lokutan da na roƙi cewa mutane su zo su yi hidimata, wani zai bar hidimar shi ya taho. Wannan wani abu ne wanda yake burge ni kuma yake tuna ma al'amura da yawa na ba. Kullum ina kan yi ma al'umma cewa kar ka yanke hukunci ga harkar Ubangiji, dan shi ke da ni'imomi kala-kala, kuma in kai da tauhidi, duk abin da ya faru da kai Allah ke yin shi. Wannan ina godiya ga Ubangiji.